Da safiya. Ga tabbatattun labarai a safiyar yau Litinin, 4 ga watan 11 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 2 ga watan Jumada Awwal 1446 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Fitattun jigajigan jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Akoko ta Arewa maso gabas ta jihar Ondo sun sauya sheka zuwa jam'iyyar All Progressives Congress APC gabanin zaɓen gwamna da za a yi a mako mai zuwa. Waɗanda suka sauya shiga sun haɗa da tsohon ɗan majalisar wakilai Stephen Orimija, Leken Bata da Momo Mutu wanda aka fi sani da Afangan. Masu alfaharin sayar da man fetur ƙasa da farashin suna shigo da kayayyaki marasa inganci, in ji Dangote a ranar Lahadi. Matatar man da ta fitar da man fetur daga kamfaninta a ranar 15 ga watan Satumba ta sanar da cewa tana sayarwa manyan motoci akan naira 990 kan kowace lita. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023, Peter Obi, a ranar Lahadi ya ce shawarar da ya bayar na mayar da 'yan coci zuwa dare a wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Ibrahim Umar ya fitar, bayan da ya fusata, ya ce kalaman Obi ya karkata ne kuma ba a kai ba. Wata kotun majistare da ke Wezonto Abuja ta yankewa Farfesa Titi Jose Jesus hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan yari bisa samun sa da laifin yin fyaɗe a jarabawar 2019 Nupe Tertiary Matriculation Examination UTME. Sanarwar da hukumar ta fitar ɗauke da sa hannun kakakinta Dr. Fabian Benjamin ta ce jami'an hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta JAMB ne suka cafke Jesus a lokacin da suke sa ido kan jarabawar UTME ta 2019 a Brex Academy da ke Abuja. Wani mutum mai suna Saidi yana sanyaya kafarsa a gidan yari bisa zarginsa da kashe mahaifinsa Balle, wanda rahotanni suka ce ya raka shi gonarsa da ke Ilusi, jihar Osun. An ce Balle an yanke masa kai a gonarsa a ranar da zai fara girbin amfanin gonarsa. Rundunar 'yan sandan jihar Edo ta ce korar da Sufeto Edith Uduma ya yi na fallasa SGT Ibrahim, wanda kuma aka kore shi, yana kan oda. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Moses Yamu a daren Lahadin da ta gabata ya bayyana cewa jami'ar 'yan sandan ta yi amfani da wannan damar wajen ƙoƙarin karɓar kuɗi daga hannun Abraham, yayin da ta haɗa baki da mijinta Inspector Ibrahim Muhammad a shirin. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun na ci gaba da farauto wani direban da ba a san ko wane ne ba, wanda ake zargin ya kashe mutane biyu ciki har da direba da fasinja a sashen Ibafo na babbar hanyar Lagos zuwa Ibadan. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai lamarin ya faru da misalin ƙarfe 11:23 na ranar Asabar a gaban tashar sarrafa iskar gas ta Nipco. Abubakar Momoh, ministan cigaban yankin, ya ce zafafan shawarwarin tattalin arziki da shugaban ƙasa Bola Tinubu ke ɗauka shi ne kawai hanyar da shugaban ƙasa zai iya magance matsalolin ƙasar. Momoh ya bayyana cewa al'ada ce shugaba Tinubu, wanda ya ce yana nufin ƙasar nan, ya ɗauki matakai masu nisa domin amfanin jama'a. Kimanin 'yan ƙasashe wajen 130 ne rundunar 'yan sandan Najeriya NPF ta kama bisa zarginsu da aikata manyan laifuka ta yanar gizo da kutse da kuma ayyukan da suka shafi tsaron ƙasa. Wata sanarwa da kakakin rundunar Olumuyiwa Adejobi ta fitar a ranar Lahadi, ta ce an kama wasu 17 da aka kama 'yan Najeriya ne. Gwamnonin jihohin Bauchi da Kano da ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa a ranar Lahadin da ta gabata sun buƙaci a sako ƙananan yaran da ke fuskantar shari'a kan laifin cin amanar ƙasa a babbar kotun tarayya da ke Abuja. Hakan ya biyo bayan ɓacin ran da aka kai ga gurfanar da yaran a gaban kuliya waɗanda aka kama a lokacin zanga-zangar yunwa a watan Agustan bana. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu a kan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.